Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. To fa, an fara zargin cewar ƙanƙantar halitta ta sa matan Adam A. Zango suke rabuwa da shi, kamar yadda yanzu wata yarinya ta yi harsashe, inda jama'a da dama ke ƙalubalantar ta da cewa wannan fa 'yar iska ce, domin kuwa in ba 'yar iska ba wanda zai kawo wannan zancen. Sai kuma shehun TikTok ya nemi gafara a gurin Adam A. Zango yanzu yanzu bayan da ya bincika ya ga baya bin sa, kuma sannan ya yi blocking ɗinsa, wato Adam A. Zango, inda ya nemi alfarmar masoyansa da kuma maridansa da su taya shi tagging ɗin Adam A. Zango domin a bashi haƙuri da abin da ya masa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, jarumi Adam A. Zango ya rabu da amaryarsa, wato Maimunat, wacce ya aura a ta bakwai, inda lamarin ya zama abun cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda har yanzu ana nan ana tofa albarkacin bakinsa. Sai dai a yanzu abin da ya fi ɗaukar hankali ko kuma ya jawo wani cece-kuce shine wata baiwar Allah, ko kuma in ce wata matashiya budurwa da ta fito tana bayyana cewa duk matan da Adam A. Zango ya rabu da su, babu wacce za ta fito ta gaya maka ga abin da ya raba su, sai dai ta ce kawai ƙarshen zaman ne ya zo. Inda ta ce idan ba wannan al'amarin ba na ƙanƙancewar gaba, me zai sa matan su dinga rabuwa da shi? Inda ta dinga shan martani da raddi kala-kala. Inda a yanzu kuma za ku ji tsokacin nata da maganganun da ta faɗa da kuma mayar mata da martanin da wani bawan Allah ya kafin mu kawo muku rahoton shehun TikTok, inda yake neman yafiyar Adam A. Zango da ya yafe masa, ya yi unblock ɗin shi, inda bai taɓa fuskantar haka ba. Shi dai yana ta duba Adam A. Zango ya ga baya ganin sa, sai daga bisani ya samu wani account ɗin ya searching ɗin Adam A. Zango ya gan shi, sai ya ga ashe fa baya bin sa ne a wannan shafin nasa, ya yi blocking ɗinsa. Ga kuma abin da matashiyar budurwar ta faɗa, ku ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, na zo in yi magana akan abin da yake faruwa akan auren Adam A. Zango. Mutane suna ta jita cewa wannan matan ma da ya aura daga baya, wai ita ma ya sake ta, wai sun rabu. To jama'a, ni dai ba wani ya faɗa mun ba, kawai zargi ne mai ƙarfi a cikin zuciyata. Dalili kuwa shine idan na mun yi duba, ko in ce na yi duba, tunda ni nake zargin. Idan na yi duba da dukkan matan da na san Adam A. Zango ya aura, banda wani 'yar Katsina da ta fito ta ce wai baya bata abinci, kuma daga ƙarshe an gano ƙarya take yi. So banda ita, duk macen da Adam A. Zango ya rabu ita, zaka ga tana cewa ba abin da ya haɗa mu, kawai dai aure shi, da aure da mutuwa duk na Allah ne, sauran ba na Allah ba ne, kawai dai Allah ne ya yi mun rabu, bla bla bla. Ba sa faɗa exact laifi guda ɗaya da Adam A. Zango ya musu. Kuma by fuskokinsu za ka ga cewa ba wai ba sa son sa ba ne ba, irin kamar ya zama dole ne sai an rabu. Duka matansa haka abin yake nuna a fuskansu da kuma zancensu. So based on duk wa'annan abubuwan da nake ta nazari, sannan na yi duba duk lokacin da Adam Zango yake tsaye ina kallon shi, idan yana zaune ina kallon sa, idan yana kwance ina kallon sa. Duka wa'annan hujjojin nawa sai suka tabbatar min da gaskiya Adam A. Zango yana da matsala guda ɗaya da ta sa matansa ba sa iya tsayawa a gidansa, domin duk matansa kosassu ne, lafiyayyu ne. Shine yana da matsala ta dick. Dick ɗin Adam Zango ƙarama ne, ƙarama sosai. Don haka ba wai ba zai iya releasing ba fa, yana yi, amma me, sai dai duk lokacin da za su wannan, astagfirullah, mu'amalan aure tsakaninsu, sai dai ya zama na kamar sosa musu jiki yake yi. Ba zai iya maganar ma gamsuwa dama bata zo ba. Ba kuma ba zai iya releasing ba, zai iya releasing irin wannan dan ƙarami ƙaramin dick din, sai haihuwa ma, sai 'ya'ya, yana yawan ba da 'ya'ya, amma me, baya functioning well, ba ka gamsuwa.
So ina mamakin wayannan yan balaja'un wanda gaba ɗaya babu su da tarbiyya. So in dai har zaki iya kafa kyamara ki ci mutuncin mutum haka, kuma sannan ki faɗa kalamai na batsa a kansa. So ba na tunanin wannan kin fito daga gidan tarbiyya. So na farko dai, Duk wannan kalamai da kika faɗa, ke da kanki kin ce a naki zargi. To ki sani da cewa wannan a dokar Najeriya fa kin taɓo doka wanda ake ce mai defamation, kin ɓata masa suna. Yanzu da zai zo ya maka ki a kotu kamar inda Ahmad president, ordinary president kenan, Ahmed mai Brekete Family kenan, ya kai waccan yarinya ya Maraba Jos kotu, wanda da hankalinta ya tashi sakamakon irin wannan bidiyo da ke kika yanzu. Na farko dai, ba ki da wata halaka da Adam A Zango ta nesa ko na kusa. Sannan na biyu, duka matayen da ya aura kaddara ta sa suka rabu, ba ki da wani wanda kuke kusan tare da ita, balantana har ki ji wannan labarin. So wannan magana da kika faɗa, kin saba wa dokan musulunci, sannan kin saba wa dokan ƙasa wanda ake cewa defamation of character. Sannan akwai hadisi ingantacce, Sahihul Bukhari da kuma Sahihul Muslim, da zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Haka kazalika Allah Subhanahu wata'ala shi ma kansa ya mana hani inda yake cewa, ya kuma wayanda suka yi imani, nisanta kanku da yin zato, so wasu zaton sukan zama zunubi. So ke kin gaje cewa duk kin tsallake wayannan, kin tsallake dokan ƙasa, kin tsallake dokan musulunci, kin tsallake faɗin Allah Subhanahu wata'ala, sannan kin tsallake shi kansa faɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ki sani da cewa wannan abun da kika yi, idan Zango, Adam A Zango kenan, ya ga dama ya kai ki kotu, da ki san da cewa za ki kwashe gyaɗanki a
To wannan kenan. Kun dai ji abin da ta faɗa, sai a yanzu kuma ku saurari wani jawabi daga bakin shehun TikTok inda yake neman gafarar Adam A. Zangon kan blocking ɗinsa da ya taimaka ya yi unblock ɗinsa, inda ya nemi muridansa da su taya shi yaɗa wannan lamarin domin Adam A. Zangon ya gani ya ji kokensa. Ga kuma abin da ya ce ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muridai, a yau asirin babban shehunmu Azzangawi ya tonu, kuma dole mu faɗa wa muridai don tare da ku ne za mu samu mafita a cikin wannan matsala. Yau nake lura da cewa ashe duk wannan gogoriyan ake da gigikwati, ashe duk wannan bagwarmayar da ake da katankatana, babban shehu mu Azzangawi ya yi blocking ɗina a shafukan sada zumunta, musamman dai Instagram. A Instagram na duba na gani cewa ya yi blocking ɗina. So sauran su ma ina kyautata zaton zai wahala idan babban shehu bai yanke alaka da mu ba. To wannan abu ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Ku kalla ku gani, na yi searching, ni fa in ce sai in yi searching, ina neman Adam Zango, ina neman Adam Zango, in nema in rasa, in yi nan, in yi nan, in yi searching nan, oho dai. Na ce to ko bai da account ne, ko an yi hacking ɗin account ɗin ne, yan bakin ciki sun mai yawa mahasada, tunda ba su son mu, ko sun yi hacking account ɗinsa ne, ko kuma a'a, bai damu da abun ba ne, tunda shi bai damuwa da abubuwa da dama. Na ce to ko bai damu da abun ba ne, shi ma dai kawai ya ƙyale account ɗin, tunda na ga ana ta hacking. Haba, ashe sai da tura ta kai bango, na ce kai, yau sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi, sai na bi shehu in hannuwa ya shiga, wallahi sai na bi shi. Kawai ina zuwa na using account ina na wani ɗayan account ina na Super Clothing, ina shiga kawai na yi searching Shehu Azzangawi, sai ga account ɗin Shehu Azzangawi, ashe yana nan, ashe kana nan, ashe kana Instagram, ashe kana nan a rayuwar nan, ashe kana da account, kai blocking ɗina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah muridai, ku tambaye mana shehu me muka yi masa, me muka yi masa, me muka yi maka babban shehu, wani zunubi muka aikata maka da ya kamata a cancanci ai mana wannan hukunci mai zafi haka? Sai in ji zuciyata tana zafi wani lokacin, ban sani ba, ashe dalili kenan. Haba, da Allah muridai, ku mana tagging babban shehu Azzangawi. Da Allah wannan aiki da ya ɗauko ya ɗan soke shi haka tukunna, mu gani dai, mu zauna a tsakani a sasanta da zawiyata da zawiyarsa, duka gabaki ɗaya duk ɗaya ne, tsangayoyi ne guda biyu masu kamanni da juna. So insha Allahu aikin tunda ɗaya ne, za mu iya samo yadda za a yi. Wallahi na yi mamaki wallahi. Kai, ina nan ina da kon soyayya, ina nan ina da kon soyayya a zuciyata, waya ce wai wai ya yi blocking ɗina, ba zan iya ganin shi ba ma. Ina matsayin gausi, ina matsayin gausi na wannan zamani na TikTok, amma a ce babban shehu Azzangawi duk wannan karamomi ka kada su, Kai blocking ɗina. Wayo ni na shiga uku. Wayo, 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 zuciyata za ta fashe, za ta fashe, za ta fashe, za ta fashe.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi, shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.